أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Insha Allahu, a wannan rana ta Lahadi, 19 ga watan Zulhijja, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1446, Allah ya nuna mana wannan lokaci da za mu gudanar da goron sallah da kuma waliman wato kaddamar da buɗe wannan gida da aka gina mana da kuma makaranta. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala ya mana muwafaka. Abu na biyu, muna da baƙi da suka zo daga wurare mabambanta. Muna musu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya mai da su gidajensu lafiya. Muna tare da manya-manyan malamanmu a nan da limaman masallatayya da kuma na'ibai da sauran manyan malamai na ilimi. Muna roƙon Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Yadda aka zo wannan wuri lafiya, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Wato shi tahaddusi da ni'iman Allah yana daga cikin godiya ga irin waɗannan ni'imomi. Ubangiji subhanahu wata'ala in ya maka baiwa, to ana son ka gode masa kan wannan baiwa, kama qala ta'ala: la in shakartum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Allahu akbar. Allah subhanahu wata'ala ya ce: la in shakartum la azidannakum. Lallai in kun gode mun zan ƙara muku. Wala in kafartum, in kuma kuka kafirce, Allah ya ce inna azabi la shadid. Lallai azabata mai tsananin raɗaɗi ne liman kafara bin ni'am, ga wanda suka kafirce da ni'imomin Allah. To anan idan Allah ya maka ni'ima koya take, to ka gode ma shi Allah ɗin, shi kuma zai ƙara maka. Wannan alkawari ne yayi, kuma kun san alkawarin Allah gaskiya ne, Allah bai saba alkawari. Ala ayyi hal, dan adam bai cika tuna ni'imomin da Allah ya mai ba sai an ƙwace su. Yanzu misali, taruwan mu anan, a ce muna zaune anan muna kallon fuskokin juna, wallahi rahama ce. Akwai yanzu wanda yake burin ya tsinci kansa a wannan wurin, ko nawa zai iya kashewa don ya samu lafiyar da zai ga Allah bai bashi dama ba. Kaga wannan ai rahama ce. To shi dan adam ba safai yake gode ma ni'imomin da Ubangiji ya masa ba sai ran da aka ƙwace ni'ima. Yanzu wasu suna can a daba, an kama su, ba hanyar da ba a bi ba a kwance su, ba su samu dama ba. To kai kuma yau gashi kana ta walwalanka cikin gari, wallahi wajibi ne mu gode ma Allah. To irin wannan godiya, dama mukan taru, akwai munasabobi daban-daban da ake samun kai akan irin waɗannan al'amura a tunatar da juna, domin shi wa'azi tunatarwa ne. To idan aka zo aka zauna sai a tunatar da juna, tunatar wannan shi zai ba mutum dama ya ƙara tashi sai ya yi huɓɓasa. Abu na biyu, yanzu muna fuskantar wata marhala mai tsawo, shine wannan gangaren da za mu fuskanta. Lokaci ne na mu tashi tsaye mu yi abin da muke iya yi. Yanzu tsakaninmu da azumin Ramadan muna da wajen wata 7 a gaba. To wajibinmu ne mu ɗaura ɗamara. Wannan ɗamaran shine na yaƙi da shaiɗan. Mu samu mu koma makaranta, mu je mu yi abin da za mu iya yi. Ga malamanmu nan suna jin mu, kuma sun tara ilimi mabambanta. Akwai wanda har yanzu fannonin da yake da su na ilimi wasu ba a ma tuntuɓe shi a kansu ba. To kuma irin waɗannan malaman, kar mu bari ilimin su ya tafi a banza. Dole ne mu tashi tsaye, mu ma mu yi abin da za Na'am. Na'am. To a nan, na'am. Anan wato Allah ta'ala yana tunatar da mu akan wannan. Kamar yadda muka ce jama'a, akwai manya-manyan malamanmu da za su halarta wannan wuri, to kuma akwai wanda tafiya ta kama su, amma a yanzu ga babban limami na masallacin Juma'a na Lalan, Shek Alƙadi Malam Sunusi Abubakar Magami, wanda ya zo ne a madadin wakilcin shi da kuma wakilcin Shek Malam Aminu Aliyu Modibo Gusau. A nan kasancen kamar yadda muka faɗa da farko cewa wannan taro ba wai mun taro ne na wa'azi, taro ne muka yi na farin ciki bisa ga wannan ni'ima da Ubangiji ya yi mana. Muna zaune ba mu sani ba, ba mu tantance ba, kawai sai Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana wannan alkhairi. Allah ya kawo mana, aka samu aka yalwata wannan gida da muke zaune a cikinsa, aka faɗaɗa shi, kuma wannan makaranta ta samu filinta na dindindin. Wannan ni'ima ce babba wanda ya kamata mu yi ma Allah godiya akan haka. Sa'an nan sai kuma goron sallah da muke gabatarwa a kowane shekara. In an ce wa'azi na goron sallah, akan tattaɓo matsaloli da yawa, domin goro wani yana jin ɗacinsa, wani yana jin zartsinsa, wani yana jin daɗinsa, kowa ne da kalan yadda yake jin goro. To a nan kamar yadda muka ce, ba tsawaitawa za mu yi ba, kasancewa muna da baƙi mabambanta. Akwai wanda ya gina mana wannan wuri, insha Allah ta'ala mun yi mai maganan zuwa, kasancewa yana da uzura, amma ya turo wakilansa da za su zo su wakilce shi kuma su yi jawabi a madadinsa. Muna mai godiya ƙwarai da gaske bisa ga wannan jajircewa da ya yi, ya zura mana kuɗi masu tarin yawa don a yi wannan aiki saboda Allah. A lokacin da wannan bako ya zo, kamar yadda kuka sani, ya yi alkhairai da yawa. Ya ba mutane buhun masara 50, buhun shinkafa 'yar gwamnati buhu 20, buhu 70. Ya yi alkawari ƙarfe 9 za a kawo, tun ƙarfe 7 na safe aka kawo. Wanda Allah ya ciyar da su sun samu wannan, wanda kuma Allah bai kaddara suna da rabo su kuma ba su samu ba. Muna roƙon Allah ya saka mai da alkhairi. Abu na biyu, sai gina mun gida. Da ya zo ya ce gidan da nake ciki ya kasa, amma za a faɗaɗa shi. Kuma cikin iyawan Allah ya faɗaɗa gidan nan, an yi aiki mai inganci. Yanzu ma haka injiniyoyin da suka yi aikin nan muna tare da su. Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan aiki da aka yi zai zama matsayin sadaqatul jariya, zai zama matsayin sadaqatul jariya. Domin shi sadaqatul jariya, ga kujera. Na'am, shi sadaqatul jariya ayyuka ne masu tarin yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce da mu, idan ɗan adam ya mutu, to bai da wani aiki da ya rage masa wanda zai isko a wurin Allah sai sadaqatun jariyatu, sadaka mai gudana, aw ilmin yuntafa'u bihi, ko ilimi da ake amfani da shi, aw waladin salihin yad'u lahu, ko wani ɗa na ƙwarai da ya bari yana mai addu'a. To irin waɗannan ayyuka ne na alkhairi wanda muke farin ciki da su kuma muna murna. Don haka kamar yadda nace, ba tsawaitawa zan yi ba. Akramakallahu, ga abin nan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muna wa mayan malami mu malam barka zuwa da shi da tawagarsa. Bayan haka ne malam, kamar da malam ya bayani cewa babu wadataccen lokaci, da haka kana da minti 20.
Kuma kujerar nan. Bayana mana.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Sun zo.
سبحانك لا علم لنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب.
Yi hankuri, ban ganka ba kai ko, yi hankuri.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا جماعة المسلمين، musamman wanda muka tattara cikin wannan makaranta da wannan masallaci, wannan markazi mai albarka, markazin Imam Malik radiyallahu ta'ala anhu. A hakika, kamar yadda shugaban markazin Gwargwadon kalmomi da abin da suka duka da kalmomin duka mawdu'ai, sai a ƙarfafa juna bisa ga wato ainihin wannan guzuri wanda aka samu na Ramadan.
Cikin kwaro
Kuma bana sai a haɗu da wani al'amari na farin ciki, na murna da godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wani bayani cewa ta gaya mana tun cikin Ramadan yana buɗa mana da faɗa mana cewa mai girma zannan Bungudu da majalisa mai wakiltar wato ainihin Maru da Bungudu a majalisar tarayya ya gudanar da
Ashe kuna kusa ashe.
A cikin wato ainihin wannan
Chairman. Chairman.
Sannan kuma da wato ainihin gwargwadon abin da aka saba gabatarwa. To tattare da cewa an ce lokaci takaitacce ne, ba zai an bani minti 20, ko da bai kai 20 ba babu komai insha Allah ta'ala. Abin da kawai muke so mu ƙarfafa cewa hakikanin gaskiya yana da kyau ƙwarai da gaske masu ba da gudunmawa da tallafi da mawadata a sake fuskanto makarantu. Makarantu suna buƙatar gudunmawa mai girma. Akwai ɗan wata nukta, wata fa'ida da wani abin nan da yake cewa da malamai ke gabatarwa cewa sau da dama shaitan baya adawa da masallaci, shi yasa ma masallaci yake cika. An ce hannuna ba a riƙa wucewa ce ya gaba sai a tattaru a tattaru, don shi bai da matsala da masallaci. Amma inda shaitan yake da matsala shi ne makaranta. Ita ce babban tashin hankali shi, ita ce babban bala'i, ita ce baya ƙauna. Domin yana ganin komai aka tattara masallaci, tattaran masallaci ba zai tabbata ba sai idan ya tabbata daga makaranta. Saboda haka sai ya zama ta ko hatta wajen ba da gudunmuwa mutane sun yi muhimmanci da masallaci fiye da makaranta. Alhali makaranta ce ke inganta masallaci. Idan wato ainihin makaranta ba ta inganta ba, masallaci ko an taru sai a zama abin da manzo Allah ke cewa busaqun ka busaqi sai, wato tukuba kamar tukuba da ruwa suka ga ba ta tasiri, wanda za a wurgar da ita a wancan kada da ita da maza da yi za ka ga. Amma idan aka asasa a inganta makaranta, to lokacin masallaci zai ɗauki irin al'ummar da ake buƙata, wato al'ummar suke raya addinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ba ka yi wannan gagarumin aiki, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka alkhairi. Kuma ɗan kalmomin da ke son in ɗan faɗa ko da kaɗan ne. Na farko dai, musamman a matsalar cikin gida. Matsalar cikin gida babban abu da ya samu shi ne matsalar tsaro. Wanda ke babu matsalar tsaro, babu amnu, babu istiqraru, da komai na rayuwa zai lalace, babu shi. Za ka ga abin za a gina idan babu tsaro da tattalin da kwanciyar hankali. Yau ko dabba, rago ko tunkiya suke kuwa rashin hankali, da ita akuya tserewa take. To ko ba tsuntsu da aka wayo ba, ko dabbobi ka zube ma abinci su ci, da sun ji motsin da ba su gamsu, duk watsewa su. Abinci bai da tasiri idan babu zaman lafiya, idan babu kwanciyar hankali. Ba balle tsuntsaye. Sai haka ne yawan musulmi mu ƙoƙari wajen addu'o'i da kuma duk abu da zai ƙara wato ƙarfafa zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa ta mu. Hakikanin gaskiya, Allah ta'ala ce mana, "Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum." Duk abin da ku gani musiba, ko ma menene, ko ma menene, Allah ce tabbas dalilin abin da hannayen ku suka aikata. Ba haka kawai Allah muku ruwan bala'i ba, kuna zaman ku lafiya lau, kuna ma Allah da'a, sai Allah muku ruwan bala'i. Allah ce ba ni haka ne. Wato ana wato duk abin da kuma ya same ku daga abin da kuke aikatawa. Misali na abin da zalunci, wanda mutum zai zalunci kanshi, ya zalunci ɗanai, ya zalunci mata tai, ya zalunci makwabci, ya zalunci abokin hulɗa, ya zalunci wanda ke shagoranci, ya yi wannan sun tattara. To sai Allah ta'ala, ko kuna zama lafiya, ba sai an je ƙasar waje an kawo muku bala'i ba, ku an bala'i kanku. Sai da duk wata musiba cikin ku za a samu wata sabuna. To jin tsoron Allah da ƙoƙarin gyarawa yana daga cikin abin da zai kawo mana wannan zaman lafiya da kwanciyar hankali. Mu yi addu'a ko ta tasiri da kuma mu sanya ido. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai canza abin da ke mutane Wallahi duk wanda san komai da komai. Don haka nan ba wani da haka duk wanda ke ganin abun da yake yana iya kawo matsala, to saboda tsakani da Allah ba a kunya da duk abin da cutar da al'umma. Yanzu misali ka diba Saudiya, duk wanda yake sai da kayan maye hukuncin kisa ne. Domin sun ce za su alladhina yuharibuna Allah, suna yaƙi da Allah. So da abin da ake tabbatarwa, mutum bai iya kashe mutum ga yanzu idan bai shaye-shaye. Duk kaga mutum ya ɗauki wuƙa ya daka wani ko ya ɗauki bindiga ya harbe wani, bai iya sai ya samu kayan shaye-shaye. Ashe wanda ya saida mai kayan shi ya kashe wannan mutum. Wallahi akwai malami da taɓa gaya mana, a ƙauye yake, malami ne dattijo ya rasu, amma malami yana da makaranta. Daga cikin mutanen ɗan ta'addar daji akwai almajiran shi. Wanda ya zo ta'aziyya har da bindiga ta ɓoye. To sun kaɗa sun gaishe da ɗan malamin yana mishi ta'aziyya cikin ɗaki, sai ga ɗan malamin yana kallon ya ga ɗan kan bindiga ta hitowa. Ya ce wa malam, abu ka tsoro, ƙarfe kaka tsoro? Ya ce ai malam, ko mu wallahi ka gan shi. Wallahi in ba mu sha ko ba, ko ɗan kaza ba mu yanke wallahi. Ya ce wallahi ai mutum, amma ai malam duk inda bai yanzu. Wato ya ƙoƙari wai malam ya kwantar da hankali don cikin hankali kai shi yake. Don su kansu babu yadda za a iya yi su da ta'addan nan har sai in ya zama kuma sun kawar da hankalinsu. To saboda haka da fi sabilillahi bai yiwuwa ne a cikin unguwa, a cikin gari, a zan an san mutumin da yana wannan mu'amala, yana kashe ƴaƴan mutane, yana kashe al'umma, sannan kuma a ce al'umma bai asiri ba shi a tona muku asiri, sannan kuma a ce a ji kunya shi ba shi bai ji kunya kuma, sannan a ce da mutunci ba shi bai ga mutuncin ku. Dole ne kowa ya kawo hannun shi, duk wanda aka sai irin wannan a ɗauki matakin ganin baya gare shi a unguwar, a garin, wanda zai kawo zaman lafiya ƙwarai da gaske a cikin al'umma. Domin wannan kusan kashi 80 na ta'addanci yana nan ga kayan maye wanda ake shakawa da wanda ake sha da wanda ake ire-iren wannan sauransu. Don haka nan wato ainihin masu kasuwancin su a cikin al'umma maƙiya al'umma ne, bai cancanci al'umma su ba su wato ainihin kwaba su ɓoye su da sauransu. To daga abu na biyu ko kusa na ƙarshe shi ne magana da ake ƙoƙarin yanzu a ce akwai bambanci tsakanin Hausa da Fulani. Su abu da ai Fulani Connect suna da nasu media wanda ba abin da ake idan ba zagin Bahaushe ba. Ce Bahaushe arne ne, mutumin banza, ɗan ta'adda, daƙiƙi, dabba, kaza kaza, kuma a ce wanda sunan Fulatanci ake wanda sauransu. Sannan kuma nan wurin an zo kuma an buɗe wato na Jaruma Hausa da su Gimbiya da sauransu, su kuma wato na Hausawa zalla. Za ka yi an taso daga Ɗan Fodiyo za a fara ɗaukowa. A yi Ɗan Fodiyo zagi wanda kai baka taɓa ni dai wallahi wasu abubuwa da nake gani ko da mafarki ban tunanin cewa mutumin da yake malami ne ko ma wani kabila ne za a yi mashi irin wannan cin mutunci. Amma yanzu kake da ke Ɗan Fodiyo ta'addanci da zage-zage, wato ana sai hankalin ya tashi. To wannan
Raddi muka yi nan malam aka yi ta.
To wannan abu shine bomb. Dama buƙata ce ta makiya Allah. Dukkan su da ɗan Fulani Connect har wanda suke ɗauke da makaman da ma mai goyon bayan wannan abu da ɗan Hausawa zalla da sauransu, ko sun sani ko ba sani ba, wato suna ma Yahudawa aiki ne. Sun yi aiki, sun yi irin wannan aiki ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma zamanin manzon Allah babban kujera ce, ko wata fitina yana danne ta. Da Aus da Khazraj kabila guda ne, ƴaƴan mutum ɗaya ne, kakansu guda da kabila Aus da kabila Khazraj. An kin kara abin da malam Shehu Abdullahi Gwandu ta gama da wani abin yake faɗa a cikin wato ainihin tafsirin sa na Kifatu Bafa, wajen tafsirin wato ainihin ayat Qur'ani da ta take cewa da kalmar da hawa wani isba fi sura a wasu kuma ta da alaikum kuntum a'da'an, cewa da Ausu a wasu kuma da kuma da fara bai
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم.
Wannan aya, malam za ka gwamnati wannan kabila Ausu da Khazraj kakansu guda su ne mazauna birnin Madina. Sai ana ce mata Yasriba. Sai su kwashe shekara 120 suna yaƙi.
Wuce a sa a kashe kanka madadin sai an ɗauko wani gada. Ya an ce nan Najeriya, idan an ce Hausa Fulani, ana nufin musulmi ake ne, shine Hausa Fulani. Malam Abubakar Tureta yake cewa a Kaduna san mata ana ce mata Ladi, sai ta musulunta. Lokacin ta musulunta, sai yan uwan da suke cewa Ladi ta koma Hausa Fulani wa sallah take. Wato kawai shi Hausa Fulani shi ne wato wani musulmi ne. To kaga wanda suke da irin wannan matsayi yanzu a ƙoƙari, akwai kurakurai, akwai abin da ba daidai ba, amma kar a jingina shi da addini, a ƙoƙarin cin mutuncin addini da wannan. To da ƙarshe, ɗan uwa musulmi, mu ci gaba da addu'o'i, musamman akwai Malam Sheikh Ahmad Yasin, ina ga 2003 ne aka taɓa wata hira da shi dogo a Jazira, wanda ke cewa shi dai a fahimta abin da aka ce wahayi ne, ya ce wala ba wahayi ba ne, hasashe ne kawai da analysis ne da abubuwa suke gudana. Ya ce yana sa ran insha Allah ta'ala ƙasar Isra'ila za ta watse a 2027, yake sa rai a 2027, ya ce yana sa ran, kuma wannan shekara ce aka kashe shi, ba manta ba. To kaga 2027 ɗin nan da iko Allah ba zai bi Isra'ila ba. Domin yanzu bala'in da ya da ta'addanci gada duk tsoron da ake taya mutane da yadda ake nuna mata ita kaza ce, abin duk ya zama ƙarya, ya zama wato ainihin katsai dodorido ne, wato ainihin ana tsoron banza da yayi. To lokacin da ɗan Hamas da Kata'ibul Qassam suka tona mata asiri, a cikin awa 2 suka ɗebe, suka yi mata operation ko ina da ko ina, babu inda ba su shiga ba cikin wannan awoyi guda 2 da sauransu. Suka kamo janar janar, suka kamo motocinsu, suka ɗauko maza da yara da komi, ba don su kashe ba, sai don su mahajjar da ake suke ɗauka 'ya'yan da sabuna. Tun daga lokacin nan Isra'ila kimata ta zube, makaman da aka take da su duka ƙarya ne da sauransu. Wannan abin da faru shekaran jiya kuma ya ƙara tona mata asiri ƙarara lokacin ta tsokani wato ainihin Iran, lokacin da Iran da ta kama ta diran mikiya yanzu ta kama wasu da suke bidiyo su labarai cewa Iran ta ɓata ma Isra'ila wurare sama da 500, wato na sirru na cibiyoyi na tsaro da sauransu. Saboda haka nan kaga dama ba wani abu ne Amerika ba, ba Isra'ila ba, ba abu da kira Isra'ila dama, wato ainihin Amerika ce da Faransa har Rasha, ba su da bambanci, tana ciki da wani dukkan wani Turawa dama sun dasa ta ne wato ana tsakiyar ƙasashen musulmi domin ta wakilce su. Don haka kowa dole ba da gudunmawa wato wajen kare ta. To in ko an kada ita, don an kada su baki ɗaya, kuma da ikon Allah ta tai ƙasa, Isra'ila ba za ta sake zama Isra'ila ake tsoro ba a da wadda ake ji da sauransu. Saboda haka nan wannan yana buƙatar addu'a ko wannan cikin gida, babu wannan ta'adda wanda zai nasara kai labari. Wal aqibatu lit taqwa wal aqibatu lil muttaqina. Yan masu tsoron Allah kaɗai za su yi aƙiba. Don haka da ƙarshe muna kira gare mu da mu tsananta addu'a, mu roƙi Allah zama lafiya da kwanciyar hankali a cikin gida da kuma yan uwa musulmi a ƙasashen duniya baki ɗaya. Da ikon Allah, al-mustaqbal lil Islam, nan duniya gaba ɗaya sai a daular musulunci kamar da manzo Allah ta duniya baki ɗaya, kafin abubuwa su lalace, abubuwa koma za su koma har a tashi kiyama. Amma kafin tashin kiyama sai an yi, sai musulunci da shine super power, sai musulunci ya kuwa shine ke zuwa da new world order a duniya baki ɗaya. Ko su sun ce ka duniya ba wani addini da ake shiga wanda samun mabiya yanzu kamar addinin musulunci, kuma ba addinin da ada masu kirkira yanzu. Alhamdulillah, muna da Pakistan, muna da wato ainihin Turkiya, muna abubuwan da aka gare mu cikin taimakon Allah suna da yawa. Abin da ake buƙata ne mu gyara alaƙar mu da Allah subhanahu wataala. Da ikon Allah wato ana akwai nasara ga wani addini ƙwarai da gaske. Muna roƙon Allah ta'ala saka alkhairi wanda suka yi aiki na faɗa wannan cibiya, Allah ba da, Allah saka alkhairi dukkan mahalarta, Allah ba da, Allah kai mu wajen lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu ƙarfi ne da sahabbansa Abubakar, Umar, Usman alaihi salam, saboda ƙarfin dukiyarsu, kuma duk sanda aka fito a ce a kawo taimako, su an gaba. Saboda haka ita dukiya amfaninta kenan ga musulmi mai imani, ga musulunci kuwa. Dukan musulmi mai imani, idan Allah ya baka dukiya ya kasance baka taimaka ma addinin Allah da ita ba, ba ka da Bambanci da mai gadin shago da gora da dukiyar, kamar gadin dukiyar ne kawai ke yi. Amma idan ya baka ita, kai amfani da ita hanyar da ta dace, taimaka ma addinin Musulunci, irin gina makarantun ne, kamar yadda Malam Alkali Muhammad Sanusi ke faɗi, babu abin da kai gina makaranta, saboda makaranta ita ce rayuwar musulmi, rayuwar imani, abin da sa ɗiyan mu samu tarbiyya kyakkyawa, su tashi da musulmi masu imani, waɗanda suke za su nisanci miyagun ayyukan da Malam Sanusi ke ambata a yanzu, ta'addanci da sauran duka, asalin shi jahilcin addinin Musulunci. Babu wanda ka sani karatu addinin Musulunci, ya sa addinin Musulunci, sannan ya koma yana ta'addanci. Kowace irin kabila ce, Bahaushe ne ko Bafilatani ne ko Inyamur ko wane ne, matuƙar ka karanci addinin Musulunci, to ba za ka shiga cikin masu aikata ta'addanci ba, saboda kalmar Musulunci gaba ɗaya tana yin zama lafiya ko mu amintar da junanmu, mu zama masu aminci, mu amintar da junanmu da kawunanmu, garuruwan wurin zamaninmu. Saboda haka muna a taƙaice, wannan bawan Allah Zannan Bungudu, Allah saka masa da alkhairi. Wannan ayyuka da ya yi, Allah kai ladarsu gare sa, ga mahaifansa baki ɗayansu, kuma Allah ya taimaka masa ga dukkan bukatunsa na alkhairi. Allah ya taimaka masa, Allah ya riƙe masa kujerarsa, in kuma na da ta gaba, Allah ya bashi, Allah ya bashi, kowace irin ce Allah ya bashi, don muna fatan ya samu ya taimaka ma addinin Musulunci. Don haka kuma muna roƙon Allah ya taimake sa, Allah ya taimake sa. Alhamdulillah rabbil alamin.
Tare da shi Malam Yakubu, mahaifin mu ɗaya da shi. Sannan mahaifiyarsa ita ta riƙe ni har Allah sa na zama kamar haka. Da haka mu muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na biyu, abin da wannan basarake ya yi don ci gaban addini da kuma mazauna wannan unguwa da jiha. Muna roƙon Ubangiji ya ƙara ba shi damammaki wanda zai ƙara irin wannan ayyuka da kuma fiye da wannan.
Da yawa wanda Najeriya dole da gode ma Allah. Wanda da dama wasu mutane idan aka ambaci Najeriya suna cewa an ci baya, an yi kaza. Mu ba ma kallon haka. Na tabbata Najeriya tana ci gaba, amma ba abin da zai tabbatar da wannan abu sai mun yi haƙuri, mun riƙe ilimi da sana'a. A dan mai aiki ilimi kuma mai
Allah ya jimla da musulmi masu biɗar shirya da nufar alwahid Zamfara.
Ga dai nan ana gudanar da wata kasida ta haɗin kai ga ɗaukacin al'ummar musulmi. Ci gaba da bibiyar mu domin ganin yadda wannan shiri tashar mu tashar barka tashar Nasarawa TV tare da ni Ahmad Jalo.
Ya Allah, ka daɗe ni basira da fasaha domin in tsara ba ƙara haɗa kai cikin yi kira ga musulmin faɗin duniya.
A ci gaba da kallo lafiya.
Allahu guda ne, Al'ahadu, makaɗaici ne shi, alfardu, mahaliccin komai, as-samadu, mahaliccin sauro har asali, wasu masu kashi, wasu masu gaya. A dalilin nan na kasancewar saboda sannan da amincewar nuna cewa ba masu iyawa su yi aiki ko su sifantu awa da tabaraka mai duka kulliya. Dukkan bawa mai imani da ya ambaci kalmar imani, igiyar Allah marasa bani, ya yi burin haɗa kan ikhwani bisa kan wannan babbar hanya. Manzon mu guda ne ba shakka, wannan da mahaifarsa a Makka, kuma jika gun sarkin Makka, da ya doshi Madina ya bar Makka, ya assasa daula Hanafiya. Kuma alƙiblar mu guda ɗaya ce, in har wani ya ce wacce ce, ka gaya masa Ka'aba guda ɗaya ce. Ko kawo wata ya kauce, ya saba faɗa rahamaniya. In addini musulunci ne, Ƙur'ani nasa guda ɗaya ne, surarsa 114 ne, kuma ayoyinsa tsararru ne, in ka ji wani sassaƙin hanya. Tarihin farkon al'umma ta Muhammadu jagoran umma na Khadijatu goyon su Halima ya faru a Makkatu mai girma, daga baya Madinatu ya juya. A Madinatu nan ne aka soma kafa tushen babbar al'umma, ƙarfa mai tarin himma kan yaɗa faɗar Allahumma bisa ƙarfin Allah sunniya. Kuma can haɗa kan yayyo asali daga Makka, musulmi yan asali suka iske Madinawan asali yayin yin hijira ta saɗan asali, suka zama ɗaya domin soyayya. Su dai yan Makka muhajirai sun tabbata manyan muminai, sun yi ƙaura daga kafirai, sun bar ƙannan su kazayanai, haka mata ‘ya'ya sunniya. Ansarawa suka karɓe su, suka sa su gidajen kwanansu, suka ba su abinci, abin shansu, da nufin sake matan aurensu domin su halatta ga aurayya. Wannan son juna ya gaya ya kai matuƙa sai sa'aya, la shakka kaɗai mai jayayya, yau babu irinsa a duniya, domin an bar wancan hanya. Ka san ka haɗa kan arabu da kasancewar su cikin ladabu, wani aikin sai alwahabu, Allah mai sasanta kulubu, maƙiyinka ya bi ka da soyayya.
Abin farin ciki wato na wato sallah na Idul Adha, wato Allah subhanahu wataala a cikin watanni 12 ya ware watanni guda huɗu masu alfarma, sannan kuma aka ware a cikin hudun nan, wato cikon na huɗu shine wannan watan na Zulhijja. A cikin sa aka ware kwanaki 10. To lallai wannan babban abin farin ciki ne. Kuma mana ya yi hankali cewa wato yanayin yadda kowane al'umma mutane suke, yawanci suna cikin larura, wasu da sauransu, amma ga shi Allah ya ayyana mun samu cikin shekara guda, za mu shiga sabon shekara da to kaga wannan babban abin farin ciki ne. To lallai yin wannan godiya wajibi ne ga Allah subhanahu wataala, a taro a yi murna a gode. To babban abin farin ciki shine samuwan wannan makaranta da aka assasa, aka ƙara faɗaɗa ta, aka kuma gina wato mahalli. Ana faɗa lallai duk wurin da haka ilimi ya tabbata, to sai an samu tabbatuwan wato wurin zama. Yana daga cikin abin da ke tabbatar da makaranta.
To lallai samun wannan ma wuri to ya ƙara tabbatar da tabbatar wannan wuri insha Allah. Allah subhanahu wataala ya ƙara tabbatar da wannan wuri har abada abada. Wanda kuma suke ƙoƙari wurin wannan aiki, to Allah ya saka musu da alkhairi. Lallai abu a aikace yake, kamar yadda malai faɗa mai jawabi na farko, a makaranta tana da wahalar gaske. Lallai za a ga da yawa ana tallar masallacin wane, masallacin wane, amma kafin ka an ce makarantar wane, in dai ba ta neman kuɗi ba ne, to za ka ga suna tana da wuya. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi. A wannan bawan Allah da ya yi wannan aiki, to lallai kam ya yi shekara gaske. Allah ya saka masa da alkhairi, kuma da sauran duka wanda suka ayyana wannan wuri da wanda suka haɗa suke nan. A lallai ba ma nan, muna Kaduna, a Kaduna ma nesa, amma kusan da yawa in aya ba nan sai mu kira waya mu tambaya mu ce me ya faru, an yi kaza, sai su ce ai ba mu ji ba. Sai zama ashe mu kamar ma kusa da makaranta. Lallai ala ayi hali, to Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi. Kuma ba mu cewa a tun nasan za a yi Malam Usman Yahuza, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi. Assalamu alaikum.
بإحسان إلى يوم الدين وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mahalarta wannan wuri da nufin taya wannan ɗan uwa namu, ɗan gidanmu kuma almajirinmu, murnar wannan matsayi da Allah subhanahu wa ta'ala ya kai shi. Hakika Malam Yahuza na farin ciki da wannan abu ko da ke cikin kabari. Balantana Malam Usman Yahuza, Allah ya musu karama, a sa musu karama da rahama cikin kabarinsu. Yau da suna raye da ka ga abin alfahari bayyananne ga wasu a su. Da haka mu ɗin da muka wakilce su, to Allah ya san haske da nuri da farin ciki da muka yi cikin bukatunmu da kafar wannan makaranta ta ka. Muna roƙon Allah albarkacin wanda magabata mu da mu ne suka tasu, Allah ya ƙara maka albarka, Allah ya maka jagora, Allah ya sa maka hannu cikin wannan ayyuka na addini, Allah ya maka muwafaqa da sunnan manzon Allah. Duk abin da aka karkata wanda ba daidai ba, Allah ya ganar da kai kuma ya kawar da kai da gare ka. Kuma Allah ya sa ka zama bisa ga wannan turba ta Malam Yahuza, wannan turba ta Malam Usman, kar ka yadda ka kauce mata, ita ce hanya wadda in ka riƙe ta za a sada ka da rahama insha Allah. Allah ya maka muwafaqa, Allah ya maka muwafaqa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا ورسولنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina taya al'ummar wannan anguwa murna bisa ga wannan ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu. Ɗauko Malam Yakubu daga cikin gari a kawo shi nan, kukan kun sani cewa an samu fa'idodi da alkhairai masu yawa. Sannan yanzu abin da ke gudana na samar da wannan makaranta wani ƙarin ni'ima ce da baiwa Allah subhanahu wa ta'ala ya muku. Samar da makaranta a anguwa, idan dai mazauna anguwar nan sun fa'idantu da ita, to za ta zama musu wata irin fitila wadda za ta rayar da al'umma wannan yanki. Mun sani anguwannin da ya zama ba makarantu, kuma mutanen anguwannin nan ba su damu da karatu ba, to sai ka isko anguwannin nan sun koma cibiya ta 'yan daba. Nan ne za a rinka samun yaran da za su rinka haɗuwa suna dabanci, suna ƙwatar waya, suna yin 'yan mata fyaɗe, suna sata awaki, suna sata kaji, suna mi, suna mi, suna mi, suna mi. Amma idan aka samu makaranta, to ko da ba ku sa 'ya'yanku ba, to sai dai a ta wata anguwa a yi wannan. Saboda ita hasken makaranta ba zai bari a zauna a yi wannan ta'addanci ba. To balle kuma ina muku fatan alkhairi cewa duk wanda Allah ta'ala ya azurta da ɗa, to ya ƙoƙari ya ga ya sa shi makaranta. Domin wannan babban mas'uliya ce wadda Allah zai tambayi kowane uba. Wanda duk ya bar ɗa ne ba karatu, to ya shirya amsar da zai gaya ma Allah gobe kiyama. Makarantar nan ga ta ga ku, sannan ga malam,
Rayuwar abin da ta karantu da shi kenan, kuma da shi ta saba. Ko ba kuwa malam sai ya zauna ya yi karatu, kuma abin da ya samu na karatun nan yana nan riƙe da shi, ko ba kuwa sai ya ɗauko littafi ya karanta. Don haka littafi zai zama anis lahu gare shi, zai zama mai anis, zai zama mai abun ɗebe kewa. To ballantana ga al'umma suna taruwa ana karantar da su. Don haka ina taya mutanen wannan anguwa murna da farin ciki bisa ga wannan ni'ima da Allah Subhanahu wata'ala ya ba su. Yanzu ta rage gare su ko su ci amfanin wannan ni'ima ko kuma ɗan wani wuri su ci amfanin ta. Amma ba ni fata haka. Ina fatar ko da wani zai tsallako daga wata anguwa ya fa'idantu da wannan ni'ima, to ya zamana sai dai ku yi gogoriyo da shi. Kada ku yadda ku yi sake, kada ku yadda ku yi sake. Musamman yan uwa musulmi, abinda nake lura da shi a wannan lokaci da na wannan al'umma ta ilimin musulunci da ilimin larabci suna yin baya baya suke yi ƙwarai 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 da gaske suna yin baya. Ana karatu kam, amma za ka isko cewa karatun da aka yi an ba ilimin Arabiya baya, wanda yake shi ko ilimin Arabiya shine babban hitila ta karatu, kowane irin karatu ne na addini. Ba za ka fahimci Ƙur'ani ba ba larabci, ba za ka karanci hadisi ba ba larabci, ba za ka karanci fiƙihu ba ba larabci, ba za ka fahimci tauhidi ba ba larabci. Duk ilimin da kake son ka koya na addini, to ka haɗa shi da larabci. Kuma shi harshen larabci tahiya ya kai kafaɗa da kafaɗa da kowane ilimi. Yanzu misali, ilimin turanci da karatun boko ga baki ɗaya, kowane irin fanni ka ɗauka na boko a nan ƙasar, baya da za a yi a ce ka samu admission a jami'a in baka ci Ingilishi ba. Sannan da za ka tafi makarantunmu secondary, primary, da za ka diba timetable na makarantu, za ka ga kullum akwai darasin turanci, kullum akwai shi. Saboda mi? Saboda shi zai taimaka ma ka iya lissahi, shi zai taimaka ma ka iya Hausa, shi zai iya taimaka ma geography, wacece wacece wacece, duk in ba turanci ba ka fahimta su. To haka ma harshen larabci yake. To harshen larabci, yan uwa, muna bashi baya ƙwarai da gaske. Yanzu in kana da makarantar zaure kana karantar da mutane, sai ka isko ɗalibi 10 sun zo karatu, baka samu mai karatun Alburda ba, baka samu mai karatun Ishiriniya ba, baka samu mai karatun Wuturiya ba, baka samu mai karatun ɗan ɗarani ba, baka samu mai karatun Daliya, Hamziya, Ra'iya, Shu'ara, duk an aje su gaba ɗaya, an ba su baya. An tsaya kawai ana karatu daga Bulugul Marami sai Riyadu Salihina sai Umdatul Ahkam sai wane ne, kai hatta da littattafan fiqh, risala da wane ne, zaka isko duk an aje su. To wannan ci baya ne ƙwarai da gaske, saboda fahimtar larabci ba karatun waɗannan littattafan kawai ba. Shi yasa za ku ga tsarin syllabus ɗin makarantunmu na zaure, da ka ɗan ɗaga kaɗan to za a cusa maka littafin lugha. Kana ƙarawa gaba ana ƙara ma, kana ƙarawa gaba ana ƙara ma. Saboda mi? Saboda larabcin nan ya ɗaure maka abin da kake son ka karanta na kowane irin fanni na ilimi. Don haka ina kira ga 'yan wannan anguwa mu yi ƙoƙari mu ci albarkar ribar wannan malami da Allah ya kawo a nan da kuma wannan ni'ima ta samun wannan makaranta da aka assasa. Allah Subhanahu wata'ala ya saka ma malam da alkhairi da masu taimaka mashi a cikin wannan aiki da kuma wanda ya ba da gudunmuwar gina wannan makaranta. Muna fatar Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dogon jawabi ba saboda ba lokaci, ga kuma yawan shugabanni. Amma dai kawai rana ce ta bayyana murna da farin ciki da godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan ci gaba a addini. Duk sanda aka samu ci gaba ta fuskar gina masallatai da makarantu, ba shakka ci gaba ne ga addini, domin alamomi ne daga alamomin addini. Allah yana cewa man yu'azzim sha'airillah fa innaha min taqwal qulub. Kuma har a wurin maganar zakka da Allah ya lissafa mutane takwas da ake baiwa zakka, innamas sadaqatu lil fuqara, idan kun santa. To a inda Allah ke cewa wa fi sabilillah, a wannan zamanin da yawa malaman da ke fassara wa fi sabilillah hidimar ilimi, tun da lura da cewa ba a fita ana irin wancan yaƙin da ake nufi saboda rashin jagoranci na addini na gaba ɗaya, cewa taimaka ma ilimi da malamai da makarantu da masallatai yana cikin taimakawa addini ta hanyar fi sabilillah. To a taƙaice, wallahi duk mai imani in ya ga wannan aiki zai farin ciki da shi ko da ba shi yayi ba. Kuma duk mai imani zai ji daɗin ganin wannan aikin ko da ba shi aka yi wa ba.
Domin yana cikin alamun imani kishin addinin Allah da son ci gaban shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ya hijira ya bar Makka ya je Madina da umarnin Allah, kafin manzon Allah ya gina ma kai ne mazauni ko masauki, sai da ya fara gina masallaci, wanda wannan masallacin shine masallaci, shine makaranta. Kuma a hadisin Abu Dawud, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce wanda ya gina ma Allah masallaci don Allah, ya ce ko da wurin shiga tsuntsu. Malamai suka ce kamanta shi da wurin shiga tsuntsu saboda karanci, ma'ana komi kankantar masallacin in dai an yi shi dan Allah, to wanda ya gina masallacin ya gina ma kai ne gida aljanna. To sai malamai ke cewa idan ko an gina masallaci an samu aljanna, gina makaranta a samu aljanna min babin aula. Dalili kuwa, duk makaranta masallaci ce, ba duk masallaci ne makaranta ba. Yanzu nan ta gama bada bayani, masallatai muka mana wadatin yana hannun jama'a, amma da ma gina masallatayya a yi sallah, a yi zikirin Allah, a karantar da addini. Amma yau da yawa sai a gina masallatayya kawai, masallaci kawai muke yi, in ma na jama'a ne, jama'a ne kawai ake, amma ba za a karantar da ta'alimata na addini ba, wanda gwargwadon yadda aka bisa addini, gwargwadon yadda za a shirya da Allah. To ko ba za a shirya da Allah ba sai an je makaranta, sai an zuwa ƙarshen malamai, sai an nemi shiryawar su. To kuma gina irin waɗannan hanyoyi ne da aka kama hanyar yadda za a samu yarda Allah, yadda za a shirya da Allah. Na ji daɗin nasiha da sa'i yayi. Wannan makaranta, abin da zai baka mamaki, da yake Allah ya kawo mu zamanin social media, yanzu akwai mutanen da ba Gusau suke ba, amma yadda suke amfana da wannan makaranta, wasu 'yan wannan anguwa ba su amfana da ita. Wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne a cika ka bakin wuta amma ba ka jin zahinta. Mutanen anguwa, muna taya ku murna. Da Allah ya so sai ya zaɓa mai wani waje ba nan ba, amma Allah ya zaɓa muku shi, ya zaɓa muku shi, ya zaɓa muku ku. Allah ya kawo shi cikin ku domin ya amfana da ku, ku amfana da shi. To muna taya ku murna da Allah ya sa an yi wannan. Kuma gidan da ya samu da makaranta shi ashe da yanzu kun mallake shi, ba da haka ba da sai mu neme da za mu yi mu je a gina mu gida samu rai ko matan sai mu ci kuma na samu. To amma yanzu kun sa'a, an riga an gina masallaci da makaranta, muna iya cewa kun mallake malam. Abin da ya rage, malam ya mallake ku. Domin a wannan zamani, abu na ƙarshe da zaurewa da shi, ma'al asar, malaman addini na fuskantar ƙalubale. Ran da nake magana da wani yana cewa ai malaman da ba su sana'a, ba su noma, sun dogara da Allah ne. Ce haka ne, sun dogara da Allah, amma kai ne ba san sana'a su da ayyukansu ba. Suna noma, suna kiwo, suna karantar da addini, kuma a lokacin an san ya kamata ana abin da ya kamata na taimakawa malamai da ba su gudunmuwa da agaji. Amma wannan zamanin malaman addini na fuskantar ƙalubale ta hanyar samun gudunmawa ga al'umma wurin tsayawa su yi abin da yake a kansu. In mun kula, 'yan uwa, da yawan malamanmu na addini, musamman malaman zaure da malaman zawuyoyi, galibinsu ba su aikin gwamnati, galibinsu ba su wata sana'a wanda ka cewa ga kasuwancin da suke, domin da sun shagala kuma da aikin na gwamnatin ko kasuwancin, da ba su samu damar tsayawa su yi karatu balle su karantar. To amma sun yi haƙurin komi, sun tsaya don su yi tarbiyyar mutane ta huskar addini, amma mun kasa sauke nauyin da ya wajaba akan mu na daha musu da ba su gudunmuwa. Sahabban Annabi, Allah ya ƙara musu yarda, cikin abin da suke yi suna wato wani tsari tsakanin masu kuɗin sahabbai da masu kuɗin sahabbai da malaman sahabbai. Suna da wani tsari, wato suna abotaka ta ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Dan kasuwa a cikin sahabbai, mai cin kasuwar daji ko Mafara ko Shinkafi ko wani gari, in ya je ya dawo, abin da ya samu, tsakanin shi da sahabin da bai zuwa wani gari kasuwanci akwai alƙawarin duk abin da aka saukar na Alƙur'ani da sunna ka iya, in na dawo za ka koya man, duk abin da na samu a wurin kasuwanci, in na dawo za mu raba. Shi ne ma'anar ta'awanu alal birri wat taqwa. To yau za ka ga mafi yawancin mu kowa sai ya ci abinci zai go makaranta, kila malamin gida ne ba a karya ba. Kowa sai ya ci da yara ne abinci ya tura su makaranta, kila ɗayan malamin ba su karya ba. Kuma haka ake so ya zauna awa 2, awa 5, awa 10 yana karantar da addini. Ba mala'ika ba ne. Yana cin abinci, yana shan abin sha, yana buƙatar sutura, yana buƙatar wurin zama, yana da iyali.
Ina kira zuwa gare mu, har ta kai da yawa in mun irin wannan wa'azin sai a ce ai su malamai suna yi ne dan Allah. Gaskiya ne, su ma uwaye su yi dan Allah, a gudu tare a tsira tare. Assalamu alaikum.
Abinda ƙara sanar na ansa wannan gayyata ta in ce wani abu. Na ji wani malami, shi ne Malam Sani, ya yi bayani akan sha'anin ƙarancin kulawa da muke da shi da sha'anin karatu. Ya zama dole ƙwarai, wajibi ne gare mu jama'a musulmi mu tashi tsaye mu inganta sha'anin karatu, mu halarci wuraren karatu, mu saurari karatu, mu yi aiki da karatu. Inda aka yi can baya, za ka iske duk wuraren da ake yin karatu, za ka iske su cike da malamai da almajirai ana ta karatu. Amma sai ka iske malamai zaune cikin zaure suna jiran wanda zai zo ya karatu, ba samu ba. Da yawa, mafi yawan makarantun da aka yi haka ba. Ga malami zanne babu almajirai. Saboda haka wannan abu babban ci baya ne, babban ci baya ne. Saboda haka sai mun tashi tsaye tun daga ilimin ƙira'a har zuwa sauran ilmomin da za su biyo bayan shi, sai mun tashi tsaye gare su. Kuma mu sani shi wannan sha'ani na ilimi duk asalin shi daga Alƙur'ani ne. Kuma Malam Abdullahi Dan Fodiyo yana cewa kullu fununin minhu tustamaddu wa kullu ma halafahu faraddu. Duk fannin da kuka gani ana da wani daɗuwa cikin shi, to daga Alƙur'ani ne aka samu daɗuwa. Duk abinda ya saba ma Alƙur'ani to faraddu, mardud ga mashi. Saboda haka a yi tsaye mu inganta ilimin Alƙur'ani, mu ilimi na fiƙihu da sauran ulumu duk da ake da buƙata gare su. Saboda haka wannan shine tambayi da nika son yi ga 'yan uwa, da yake na ga an tattara akwai malamai nan da yawa. Wannan magana zai zama babban sako kuma za a samu ilimi zuwa ga sauran 'yan uwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sannan da take da wannan wuri, shugaban mu'assasa ta Imam Malik bin Anas, sauran al'ummar take nan, 'yan jaridu da 'yan midiya, kowa da kowa, muna faɗin assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kuma ke ban san me zan ce a wannan bigire ba. Maluma sun yi bayanai daban-daban. Sun yi bayanai daban-daban. Illa kalmar ɗaya zan yi a wannan wuri shine na roƙo zuwa ga shehunai da suke a wannan majalisi albarka na addu'a ga wannan bawan Allah wanda ya gina gidan malam da kuma block mai da ofis da addu'a domin ci gaba da wani aiki da ya fara ko da yake yi. Dalili shine wannan bawan Allah, Allah ya sa masa wata irin rayuwa wacce kusan irin su a yau ba da yawa. Shi dai bai yarda cewa kyauta ko ba da kuɗi yana talauci ba da wannan ba. Kullum abin da tunaninsa al'umma su samu sauƙi, addini ya samu sauƙi. Wata muna labari shi ce, wai kai yaushe za ka gama gine-gine masallacin musulunci? Wallahi kana ba gina masallaci masallaci, sai dai in ban da ko sisi. Don haka wannan ma Allah, wannan mai gida yana buƙatar addu'a na kada Allah gaishe shi na wanda aiki da ke daga zuwa ga addinin al'umma. Abu na biyu shine malama sun yi wa'azi daban-daban. Halin muke ciki a Zamfara ko a Najeriya ko a musulunci, wanda da za a samu abubuwa guda biyu ne, su ne ginshiƙai da kusan rayuwa ga kusan al'umma.
Na biyu, a samu kuɗi. Idan ilimi haɗu da kuɗi, kuma kowanne aikin da ya kamata ya yi, al'umma za su kafu da gindinsu, addini zai kafu da gindinsa, zai kuma samu 'yanci. To ina kira ga maluma da su yi abin da Allah ɗan su yi kan Allah. Masu kuɗi, don Allah da kuɗi, kada a ji cewa in ba ₦10, ina ₦20 zan yi talauci. Ba haka ba. Ma nanqasal malu min sadaqa. Har abada dukiya ba ta taɓa raguwa don Allah. Don haka ina kira ga masu kuɗinmu da masu malumanmu, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe don ganin addininmu ya ɗaga gindinsa. Mu haɗa ƙarfi da ƙarfe don ganin al'ummarmu ta kafu da gindinta. Idan kai wannan, wallahi duk magana tsaro ko magana wallahi zai kafu. Amma idan zan ji tsoron zan ba da kuɗi na su ƙare, to za mu kuma cikin wahala. Idan malami tsoro kada ya yi faɗi gaskiya don ya ka samu wani daga gwamnati, to za a tafi cikin wahala. Ina kira gare mu masu kuɗinmu da almajiranmu a tsaya a yi aiki don Allah. Kada a tsoron talauci, a kalli lahira. Duk abin da ka tara za ka bari ne. Abin da ka bayar ga addini da al'umma shi za ka ci an ka rasa. In kuma in ka bayar kan ka bayar, in ma baka bayar ba kan ka wa hasara. Da wanda ke kira muna kula wannan aiki da muke yi, da wannan ba Allah yake yi, muna ƙara baran addu'a ga maluma na a taimake shi ganin Allah ya sa ya tsaya ga abin da yake da wannan addini. Shi ya tabbatar maka da cewa in dai ya ba aiki addini ga al'umma, to sai in bai da kwanda. Muna fara da wani ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Muna ma Allah cikakken godiya da ya nuna muna wannan rana wanda Malam Yakubu ya daɗe yana mafalki, sannan Sheikh Malam Usman Yahuza shi ma ya daɗe yana mafalkin Allah ya gwada mai haka. Ga khalifarsa a zaune, Alhaji Yusuf Yahuza, Allah ya cika masu burinsa. Mai daliya yana cewa wa man intama bi zawi sa'adati yas'ad, wanda duk yayi tarayya da mai arziki to zai zama mai arziki. Malamai sun yi jawabi cewa mutanen anguwa ga arziki na ya zo masu. Dama arrizqu rizqani, rizqun tatihi wa rizqun yatika. Akwai arzikin da yake sai ka niƙa gari ka tafi, akwai arzikin da zai isko ka. To wannan arziki ya isko mutanen anguwa, gada ku yadda ku sa ido wasu su shigo su ɗebi wannan arziki su tafi. Sheikh Malam Yaƙub mutafannini ne, to ba shi ba, ladabin shi da biyayyarsa wanda malamansa suka yarda da shi irin Sheikh Malam Yahuza, wannan ya isa cewa kowa ya yi tattaki ya zo ya kawo mai ziyara don ya samu ilimi. Muna fata wannan abu da aka fara, to mafalkin shugabanninmu ne ya fara, shi kuma aikin shi yanzu zai fara. Don haka muna roƙon Allah ya ƙarfafa shi, Allah ya sa mashi albarka. Wannan makaranta Allah ya saukar da sirrin manzon Allah a cikin ta. Allah ka sa wanda duk ya zo Allah ka buɗe basirarsa, Allah ka tsare shi, ka tsare zuri'arsa, Allah ka ƙara masa rayuwa mai tsawo wanda yake za mu ci amfaninsa. Tashin hankalin da muke ciki a Najeriya, Allah ba mu san daga inda yake ba. Allah ka san daga inda yake, Allah ka dakatar da shi. Allah ka kawo mana dawwammamen zaman lafiya. Ya Allah, wanda duk ya ba da gudunmuwa ko ta farin ciki ko ta jin daɗi, to Allah ya saka mashi da alkhairi. Allah ya karɓi wannan aiki na Zannan Bungudu. Zannan Bungudu yana nan yana ma addinin Allah aiki, kuma ya ce har yanzu bai san manufarsa ba. To Allah ka san manufar Zannan Bungudu, Allah ka biya mashi. Allah ka yi mashi yadda yake so. Allah ka yi mai yadda yake so. Ko kuma Allah ya yi muna yadda yake so ga Zannan Bungudu. Allah ya ɗaga muna shi. Allah ya biya masa buƙatarsa. Allah yadda ya gina muna wannan makaranta, Allah ka gina masa gida a cikin aljanna. Allah kowace irin kujera ce yake nema, ba bakin komai take gare ka ba, Allah ka bashi. Allah ka bashi.
Wanda duk ya zo wannan taro, yadda ya zo lafiya, Allah ya mai da shi gida lafiya. Yan uwanmu da suka zo daga Bauchi, Allah ya saka musu da alkhairi. Yadda suka zo lafiya, Allah ya mai da su gida lafiya. Dan girman bismillahir rahmanir rahim. اللهم يا ذا المن الذي لا يكاف امتنانه والطول الذي لا يجازى إنعامه وإحسانه، نسألك بك ولا نسأل بأحد غيرك أن تطلق ألسنتنا عند السؤال وتوفقنا لسائر الأعمال وتجعلنا من الآمنين يوم الرجل والزلازل يا ذا العزة والجلال. أسألك يا نور نور قبل الأزمنة والدهور، أنت الباقي بلا زوال، الغني بلا مثال، القدوس الطاهر، العلي القاهر، الذي لا يحيط به مكان ولا يشتمل عليه زمان. أسألك بأسمائك الحسنى كلها وبأعظم أسمائك إليك وأشرفها عندك منزلة وأسرعها منك إجابة، وباسمك المخزون المكنون الجليل الأجل الكبير الأكبر العظيم الأعظم الذي تحبه وترضى من دعاك به وتستجيب له دعاءه. أسألك الله بلا إله إلا أنت الحنان المنان بديع السماوات والأرض ذو الجلال والإكرام. وأسألك باسمك الذي إذا دعيت به أجبت وإذا سئلت به أعطيت، وأسألك باسمك الذي يذل العظمة العظماء والملوك والسباع والهوام وكل شيء خلقته. يا الله، يا الله، يا الله، يا الله، يا الله، يا ربي استجب دعوتي. لك اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات يا ولد يا الله يا علي العظيم. Allah ka bi wannan addu'a da muka yi, Allah ka biya mu kowa bukatarsa, Allah ka sauko da alkhairi da ya bai da iyaka, Allah ka.